Tare da Kwankwasiya Reporters TV, tare da ni Momsi Musa, a cikin wani sabon shirin namu ne daga titunanmu. A cikin shirin namu ne yau za mu tattauna da al'ummar jihar Kano dangane da tsige mai martaba Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. Akan wannan batu mun tattauna da al'umma kamar haka. Malam, masu kallo za su zo su ji sunanka.
Sunana Muhammadu Ahmad Jiko, wanda ke Hausawa Zoo Road.
Gaskiya ne. To shin me ra'ayinka a dangane da tsige mai martaba Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu?
Gaskiya ba mu ji daɗin wannan abu ba, saboda wannan abun da aka yi sai rusa mana kan Kano, kuma mu duk a together muna tare, jama'a Kano dukan mu ɗaya. Gaskiya wannan abun zai sa kanmu ya rarrabu. Ba mu ji daɗin wannan abu da aka yi ba. Gaskiya gwamnatin nan akwai gyara, wallahi Allah.
Gaskiya ne. Shin me dalilin ka na faɗar haka?
Raba irin wannan abubuwan sai a samu matsala tsakanin wani da wani, sai a ringa jin haushin juna ma. Wanda a ce ana tare ka ba dama a zo a ringa faɗa.
To shin wace nasara kake ganin za a samu haka akan wannan abun ko wani ƙalubale?
Gaskiya za a samu ƙalubalen rabuwar kai na jama'a.
Assalamu alaikum mai sauraro, muna so mu ji sunanka da
Sunana Salisu Muhammad.
Salisu Muhammad, ko za ka gaya mana ra'ayinka kan tsige sarkin Kano da aka yi?
Eh, ra'ayina daga dangane da tsige sarkin Kano da aka yi, wani abu ne ya shigo na ɓangaren siyasa da wasu abubuwa da yake faruwa. Dukkan abin da yake faruwa, kowa yana kasancewar cewar wani ɓangaren idan siyasa ta shigo ciki, to ya kamata shi ma shugaba ya la'akari da lokacin siyasa ne, ya bi abin da shugabanni suke so. Shi ma sarki da ya bi abin da gwamna yake so, ba za ta kai su ga wannan tsigewar ba.
Me kenan gwamna yake buƙata sarki ya yi?
Kamar abin da yake buƙata da sarki yayi, ka yi biyayya ga shugabanni, saboda mulki ne ake yi, ba na wannan ba, mulki ne, gwamnati ta riga ta shigo cikin harkar wannan. To shi ma kuma ya kamata mai martaba sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu ya yi amfani da wannan lokutan.
Me kake tunanin hakan zai haifar nan gaba?
Ba abin da zai haifar sai alkhairi.
Allah ya sa, mun gode.
Sunana Ibrahim Abdullahi.
Ibrahim Abdullahi, menene ra'ayinka kan cire sarkin Kano? Kana
Ni ra'ayi na gaskiya sarki Kano na cirki da ai daidai ba wallahi. Ita wannan daban, harkar siyasa daban, harkar sarauta daban. In Allah da to tiri in Allah mu ma sai mun dawo da Sanusi Sanusi in Allah da.
Bawan Allah, ya sunanka?
Ni sunana Ibrahim Musa.
Ibrahim Musa, me ra'ayinka kan cire sarkin Kano da aka yi Sunusi da kuma
To, ala kulli halin dai kaddara tana samun shi ɗan adam. Sannan kuma abin da aka yi, kasan manya sun ce abin da babba ya hanga ƙarami ba zai hanga ba. To amma duk da haka ina da ƙorafi mai girma. Ƙorafi na kuma shine cire Sunusi da aka yi. Gaskiyar lamari abu ne wanda ya kasance ya zamo mana kamar da iftila'i haka a rayuwa. Saboda an riga an sa mutum akan wannan kujera, kuma mun yi mubaya'a, muna ta harkoki, muna jin daɗi garin Kano da zai da cikin badala, kuma sai yau kaɗam aka ce wai yau an cire sarki. Mu dai a halin gaskiya a gidajenmu da iyalanmu da mata ba mu san laifin da ya yi ba. To amma gaskiya cire shi ɗin da aka yi bai tabbatar mana da mu da gaskiya ba a yi mana adalci ba.
To malam, za mu so mu san sunanka.
Sunana Usman Usman Yusuf.
Menene ra'ayinka dangane da tsige mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu?
So gaskiya zan iya cewa na ji daɗi ta wani fannin. Ta wani fannin kuma ban ji daɗi ba gaskiya, duba da mun samu sarki mai ilimi, yana da hangen nesa.
To ko me dalilinka na faɗar haka?
Eh, dalili na na faɗa haka shine daɗin da na ji na an cire shi, musamman ɓangaren katsalandan da yake yi wa kamar addini haka. Kamar magana kin ga aure, kin ga ai magana ce ta addini. To mutane da dama ba sa jin daɗin wannan al'amarin. Sa'an nan kuma rashin jin daɗin da ban ji ba shine kamar sarki hau huɗu ba yakan iya yi. Mun daɗe ba mu samu sarkin da zai hau masallaci, mun bai masallaci ya huɗu ba sai Sunusi. Don haka gaskiya ina yaba masa ta wannan ɓangaren, kuma ina fata zai ɗauki dangana da wannan jarrabawa da ta same shi. Masu murna kuma ni a ganina bai kamata suke murna ba, saboda wannan abun ba abun murna ba ne. Kai kanka a gurin aikin ka ma kakan iya samun sauyi, ya zama na abun bai zo maka da daɗi ba. Kawai dai abun da zan iya cewa kenan.
To me kake ganin hakan zai haifar ga al'umman jihar Kano baki ɗaya da sauran magaruruwa da suke bakin ciki da wannan abu da ya faru da sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu?
A insha Allah ba wani abu da zai haifar, in Allah da sai alkhairi, domin ko alkhairi kullum ake fata. Kawai dai fata shi sarki ya ɗauki kaddara.
Wannan abu kawai kaddara ce tasa.
Bawan Allah, za mu so mu san sunanka.
To, ni dai sunana Nasiru Ali Abdulkadir ya kasai.
Malam Nasir, ko za ka faɗa mana ra'ayinka kan cire sarkin Kano da aka yi?
To, a gaskiya wannan abu dai da farko dai gaskiya dai ni a ra'ayina ban ji daɗin cire mai girma sarkin Kano Malam Sunusi na biyu ba. Idan da a shekarun baya ne, lokacin da mai girma shugaban ɗariƙar Kwankwasiya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake, lokacin da ya naɗa shi dai, wannan lokacin a farko ban ji daɗi ba da aka naɗa shi. To amma daga baya da muka ga manufofin shi mai girma Sunusi Lamiɗo na biyu, to sai ya zamanto cewa mun gamsu da manufofinsa. To ni dalili na dai a wannan abubuwan nasa da na gani na ci gaba da yake kawo jihar Kano shine yasa na ji ban ji daɗin canja shi da aka yi ba. To amma gaskiya idan haka shine ya fi alkhairi, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Amma dai gaskiya ni a ra'ayina ban ji daɗin cire shi da aka yi ba.
Shin ko za ka iya ga masu kallo sunanka?
Sunana Suleiman Muhammad Suleiman Hausawa Zurat Kano.
Shin me ra'ayinka dangane da tsige mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu?
Ra'ayina gaskiya bai kamata ba kuma bai dace ba, saboda dalilai da yawa sun nuna cewa bai kamata a ce an cire shi daga sarautar Kano ba.
Shin ko me dalilinka na faɗar haka?
Ito ai ya cancanta. Iliminsa da gogewarsa da nagartarsa da gaskiyarsa ya cancanta a ce shi ne sarkin Kano har yanzu. So dalili kuma a cewa an cire shi daga sarautar Kano wani abu ne makamancin siyasa. An ɗauko siyasa an jefa ta cikin masarauta. Yanzu kin ga abin da ake ciki ma, a ce duk wani gwamna idan ya zo zai iya zuwa da sarkinsa. Saboda yanzu ya zama a ce ra'ayi ne, a ce in na ga dama zan yi kaza a masarauta. Ba ya zama wani abu ne wai irin rashin dacewa ko kuma ja bakin ka shiru ba. Bai kamata a ce ni ina matsayin shugaba a ce ina kallo a yi abin da bai kamata ba in yi ja baki in yi shiru a kan al'ummar Kano sun riga sun waye. Da a ce da ne aka yi wannan, ba za mu zauna lafiya ba. Ni kaina zan goyi bayan a yi tashin hankali. So amma yanzu saboda ilimi ya yalwata, ba zai yiwu a ce ka fito kana cewa kaza kaza. In aka fito aka ce an ji rauni, kin ga an sako rashin ilimi a ciki. So amma a tara zuwa gaba 2023 za mu yi abin da ba a tunani a Kano.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon mu duka duka da muka kawo ƙarshen shirin namu na ga titunan mu. Ku kasance tare da Kwankwasiya Reporters TV a kowane lokaci domin samun labarai masu ƙayatarwa wanda kuma za su amfane ku. Kwankwasiya Reporters ta ku ci.